Ya kuma tura mulkin mallaka suna ƙara riƙe wannan a matsayin wani makami da za su haifar da gaba da rikici, dan watan wata rana su shigo su ce za su raba faɗa, irin yadda suka yi a Somalia, irin yadda suka yi a Iraki, irin yadda suka yi a Vietnam, irin yadda suka yi a Japan tun lokacin yaƙin duniya har yanzu sun je sun yi bai sun ki tafiya, irin yadda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Suna neman wani dalili da za mu ba su da zai halatta musu, ko kuma ko ba su shigo ba mu yi aiki a madadin mu yaƙi juna, mu karkashe juna a madadin su. Babu yadda ya shigo ƙasashe irin namu kafaɗa da kafaɗa da mulkin mallaka. To dan saboda haka a cikin aƙidar yaɗa kiristanci shi ɗin akwai kuma aƙidar mulkin mallaka. Ya za a mulke ku a tace arzikin ƙasar? Hakan ba za ta yiwu ba sai in an raba kanku. Babu abin da za a raba kanku yayi tasiri irin addini. To shi yasa turawan suka kiristanci a ƙasashe irin namu kuma suka rinka farautar ƙananan ƙabilu don su yaɗa musu kiristanci. Irin ƙananan ƙabilun da manyan ƙabilu, in an duba a baya a tarihi, sun yi musu wani abu na zalunci. Wannan duk inda mutane suke, farare, baƙaƙe, turawa, larabawa, hausawa, yarbawa, ko wanne ne, duk inda babbar kabila take sai ta zalunci karama. Haka abin yake a tarihin duniya, saboda shi ɗan adam zalunci ko sifa ce tashi, ba abin da ke kankare masa ita sai in yayi imani da littafin da Allah ya saukar, sai hakan ya gyara shi. Wa hamala al-insanu innahu kana zaluman jahula. Akwai zalunci ko jahilci da ya ga sai ya masa kwaci, da ya ga wani sai ya sake masa kwaci. Ko shakka babu, ƙananan kabilu a ƙasan Borno, babu mamaki manyan kabilu sun tattake su, sun zalunce su a wani lokaci na baya a tarihi ko ya zuwa yau, lokaci mai tsawo ko na kusa. Ƙananan kabilu a ƙasar Hausa, ko shakka babu Hausawa sun zalunce su, game da ƙananan kabilu a ƙasar Fulani, ko shakka babu a tarihi ya nuna da yawa daga cikin Fulani sun zalunci ƙananan kabilu. To amma zalunci, abin da ya kamata su ƙananan kabilu su kalla, shin Qur'ani da hadisi ne sai ayi wannan zalunci ko zalunci ne na ɗan adam a matsayin sa na azzalimi? Dan da yawan za ka samu cewa inda za su je wata ƙasa ba Najeriya ba, su samu waɗansu kabila ne daban suke yin addinin musulunci, ba Bahaushe ba, ba Kanuri ba, sun yadda su shiga. Amma babu yanda za a yi suna Najeriya, Kanuri na musulunci su yi, Bahaushe na musulunci su yi, ba Fulatani na musulunci su yi, dan sun riga sun ga a baya a tarihi Hausawa sun zalunci kakanninsu, Fulani sun zalunci kakanninsu. Wannan ba ma iya cewa bai faru ba ko ya faru. Abu ne da ya iya faruwa din a ko ina a duniya irin da yake faruwa a Najeriya. Amma turawan mulkin mallaka sai suka yi ƙoƙarin riƙe wannan. A coci idan mutane an shigar da su coci, ba a koyar da su Bible irin yadda aka koyar da su gaba da kabilan da suke zama ɗaya, ƙasa ɗaya, ba ɗaya, gari ɗaya ko jiha ɗaya. Ba wata koyarwa ingantacciya a coci ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa ko gyara tattalin bil'adama, sai waƙoƙi, sai kaɗe-kaɗe, sai kuma nuna musu cewa wane ya danne ku, wane ya danne ku, wane ya danne ku. To kaga a nan gurin sai su tashi tsananin gaba na ƙananan ƙabilu na ƙin manyan ƙabilun da suka zalunce su a baya a tarihi. Su ko manyan ƙabilu a maimakon su ce zalunci da ya faru shekara 40, 50, 100 baya a tarihi, wanda suka yi kakanninmu ne da kakanninku, mu da muke kai yanzu mai muka muku na zalunci? Su yi wannan bayani a fahimci juna, a yi bayanin yaya addinin da yake musulunci baya cikin bai goyi bayan zalunci. Za a yi ƙoƙarin wannan na ƙoƙarin ya danne kansu shine mai gaskiya, wannan ƙoƙarin ya danne kansu shine mai gaskiya. Kuma tura mulkin mallaka suna ƙara riƙe wannan a matsayin wani makami da za su haifar da gaba da rikici, dan watan wata rana su shigo su ce za su raba faɗa, irin yadda suka yi a Somalia, irin yadda suka yi a Iraki, irin yadda suka yi a Vietnam, irin yadda suka yi a Japan tun lokacin yaƙin duniya har yanzu sun je sun yi bai sun ki tafiya, irin yadda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Suna neman wani dalili da za mu ba su da zai halatta musu, ko kuma ko ba su shigo ba mu yi aiki a madadin mu yaƙi juna, mu karkashe juna a madadin su. Babu yanda za a yi lokaci guda ko shekara 20 aka baka kowace irin saƙa madiya dama da yaɗawa, ka ce gaba ɗaya sai ka share arewa ba kirista ko ɗaya, sun san musulmi. Kai ma kirista, ko da Amerika za ta tara ma duk kuɗin da ke cikin bankunanta, a haɗa maka da na Japan, a haɗa maka da na Jamus da na Faransa, ba yanda za a yi kace za ka iya kiristantar da ko da jihar Borno, balantana arewacin Najeriya. Ubangiji ta'ala ya yi wa wannan tsarin, huwa allazi khalaqa minkum kafirun wa minkum mu'min. Mu musulmai mun riga mun san haka hikimar Allah take, amma ya karanta mana mu yi wa'azi, mu faɗakar, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Wanda ya shirye shiryu, wanda bai shiryu ba ya hakurin zama da shi a haka. Yana ba mu haushin da raba ce mu ji haushin mu samu lada mu shiga aljanna ranar tashin kiyama. Ya kulla mana makirci, mu kulla mu fita, ya kulla mu fita, wani lokaci ya kashe mu, wani lokaci ya cuce mu, wani lokaci a soke mu da allura a asibiti, wani lokaci a yi kaza, duk dai mu yi shahada mu shiga aljanna. Haka Allah ya tsara, ba za mu iya yin wata, Allah bai ba mu wata karama ta yin addu'a da ya shafe ku ba. Ha kuma ba za ku iya addu'a duk a shafe ku. Me ya kamata ku yi? Sai ku bayyana aqidar ku da dalilai da za a gamsu. Mu mu bayyana tamu da dalilai da za a gamsu. Sai a gani wane ne gaskiya, shi kenan sai ka riga. Yayin da ka fahimci ni nake da gaskiya, kar ka kalli kabila ta, Bahaushe ne, Kanuri ne, wane ne, daga sama nake, daga ƙasa nake. In mun rabu a nan, kai babur ne Kanuri, ko kai shi Arab ne Kanuri, ko ni Bahaushe kai Bafulatani, mun haɗa a can sama wajen Adamu da Hawwa'u. Akwai Bahaushen da ba asalin sa Annabi Adam ba, akwai babu ko wani margi ko wani Kanuri ko wani Bafulatani ko Inyamuri ko wani ko ma wane ne wanda. To a ce ya kamata mu kalli wannan. Wato abinda wannan ke nufi, so nake in ce da su abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya, wato su kalli maki da ɗayan mulkin mallaka da kullum suke dasa musu gaba tsakaninsu da mutanen da ƙasar su. Sun yi irin wannan, kun gani a Liberia an yi kashe kashe, su suna ƙasar su suna cikin arziki. Sun yi a Sierra Leone kuna gani, sun yi a Burundi inda ma babu musulmin, sun yi a Rwanda inda ma babu musulmin. So suke su cimma manufar su ta mulkin mallaka kadai, ba wai yaɗa addini a matsayin su na addini ba. Kuma ka je ranar Lahadi yadda ake zuwa coci a Maiduguri, ka je London yadda ake zuwa coci a London ranar Lahadi ka gani. A Maiduguri sai ka coci ɗaya na da mutum 1000 ko 2000, sai ka je London ba za ka samu coci ɗaya mai mutum 20 ba. Ba daga sai ba. Ka je har Rome a Italiya ba za ka samu coci ɗaya da mutum 20 a ciki ba. Saboda rayuwa ce ta materialism kawai a tsakanin, amma sun riƙe addini don cimma manufa ta mulkin mallaka. Sai suka zo da murguɗaɗɗe bayan sun samu ingantacce don su haɗa faɗa tsakanin murguɗaɗɗen da miƙaƙƙiya. Ina ganin wannan bayanin kila zai fito da abubuwa fili, kuma ina ganin idan muka ci za mu ci gaba za mu ce inda ya kamata mu tsaya. Sai mu dakata nan, abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mu. Assalamu alaikum.